Assalamu alaikum ya ke uwar gida, uwar gida, ga wani sirri na zo miki da shi yanzu da ɗumi-ɗumin shi da sanyin safiyar da nace bari in kawo miki wannan sirrin. Ki gwada, ki jarraba, za ki ji canji a jikinki. Mai gida zai ji daɗi a yayin da ake saduwa, yayin da ake jin daɗin auratayya, za ku ji daɗi. Sannan kuma shi wannan abin da zan baki ki haɗa ba wani abu ba ne mai wahala. Farko dai zaki tanaji zogalenki, zogale. In kika tanaji zogalen ki, sannan kuma zaki tanaji zuman ki mai kyau, zuma mai kyau, ba wanda aka mata haɗi ba, ba mai shugar nan ba. Yauwa, kun san akwai mai kyau, akwai mara kyau. To ke kanki na san tunda kina shaye-shayen irin waɗannan magungunan da za su ƙara miki ne ba, in kin ga zuma mai kyau kin sani, in kin ga mara kyau ma kin sani. Ki tanaji zogalen ki, kin kanki kin san ba a shanya zogale a rana. In kin shanya ta shanye inuwa, a wuri tsaftatacce kin shanya shi, babu wani datti da kika san ya shiga wurin. Ki samu turmin ki mai kyau tsaftatacce, ki daka shi, ki daka shi, ki daka shi ya zama gari. In zogalen nan ya zama gari, ki ɗiba cokali ɗaya ki zuba a cikin kofi, sai kuma ki ɗiba wannan zuman ki sa ta, ki kwaɓa ta, ki kwaɓa ta, ki sha. Uwar gida, wannan haɗin na wanda na gama miki sirri ne tsakanina da ni da ke, saboda ki gyara. Yawwa, idan kika sha zaki ji daidai, shi ma mai gida zai ji daidai, zaki ji daɗin mu'amalar ku da zaki yi tare da mai gidanki. Sannan kuma kin ga hanya ce a sauƙaƙe, abu biyu kawai zaki nema daga wannan zogalen sai wannan zuman da na gaya miki, su zaki haɗa. Bayan kin daka zogalen ki, sai ki sa zuman ki, sai ki sha. Zaki ji wani daɗi yana ratsa ki ko da yaushe, zaki rinƙa ganin ki cike kike da ni'ima a koda yaushe. Kuma kamar yadda na faɗa muku cewa ga duk mai so, kayan suna nan tafe, sun ma riga sun iso. Insha Allahu gobe duka zan ɗaɗɗaga muku su ku gani, kowanne in gaya muku amfanin su. Kamar yadda na ce muku, muna da ingantattun maganin mata wanda za ku yi amfani da shi ya gyara muku zamantakewan auren ku. Misali akwai gumba, misali akwai sabulun nan da na gaya muku an haɗa shi nagartacce ne wanda za ki yi tsarki da shi, yana matse gaban mace, sannan yana magance wannan infection ɗin, yana da matuƙar amfani a gare ki uwar gida da sauransu. Akwai magungunan mata da yawa da muka tanadar muku da su, da fatan za ku jarraba, kuma abubuwan da nake faɗa muku kuma za ku rinƙa haɗa su a cikin gida. Yawwa uwar gida, da fatan za ki gwada. Na gode, na gode, ku huta lafiya, na bar ku lafiya. Ku kasance masu kula kuma da mai gida a koda yaushe, ana ba su haƙƙinsu. Yawwa, to ku huta lafiya.